الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أولا دري نا جمعة درين هدو قوة ربيع الآخر، watan huɗu a kalandar musulunci, hijira 1447, wanda ya dace da daren 26 ga watan Septemba Ailul miladiya 2025. Allah Maɗaukakin sarki cikin ikonsa da minnarsa ya ba mu damar haɗuwa wannan majalisi namu na karatun Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid da kuma karatun Asasiyatu Tamwilil Islami. To, kun san muna magana ne game da lokacin sallah, musamman wanda ya riski wanda zai iya samun la'asar raka ɗaya kafin rana ta faɗi, kuma wanda zai iya samun asuba raka ɗaya kafin rana ta ɓullo ko? To, yana ga bai kamata mu yi ta maimaitawa ba, bari dai mu karanta ƙarshen babin kawai. Kusan duk mu abin da ya kamata mu faɗa mu faɗa. To, karatunmu zai tashi daga inda mai littafi yake cewa: Bismillahir rahmanir rahim, wa ammal kufiyun falahum an yaqulu. To, amma su Hanafiya, su ne alkufiyuna nan. Su Hanafiya suna da damar su ce inna hadha haditha, shi wannan hadisi da muka karanta, wato man adraka min as-subhi raka'atan qabla an tatlu ash-shamsu faqad adraka as-subha, wa man adraka abin nan al-asr raka'atan qabla min al-asr qabla an taghruba ash-shamsu faqad adraka al-asra. So suka ce inna hadha al-haditha, wannan hadisi, laysa yadullu ala istisna'i salawati al-mafruḍa, baya nuni akan toge salloli na farilla game da lokutan da aka hana sallah, ce an toge su banda su, amma ana yi da nafilfilu ne. Wannan hadisi suka ce baya nuna wannan. Shine mana la laysa yadullu, bai kasance yana nuni ala istisna'i salawatil mafrudati, akan toge salloli na farilla, min umumi ismi salati, daga umumin abin da ake kira sallah, allati ta'allaqa an-nahyu biha fi tilka al-awqat, wato abin da ake kira sallan nan da hanayinta ya ratayu da waɗannan lokuta guda biyar da muka ambata. Lokuta biyar su ne lokacin tsakiyar rana, bayan la'asar, sai kuma abin nan menene? Lokuta guda biyar ne: lokacin tsakiyar rana, bayan la'asar lokacin faduwar rana, sannan bayan asuba da kuma lokacin bullowar rana, bayan asuba da kuma lokacin bullowar rana. Na'am. Suka ce li'anna asra al-yawmi, domin la'asar na yau ba na jiya da na shekaran jiya ba, don sauran kwanaki, laysa fi ma'ana sa'ir as-salawat al-mafruḍa, baya daga cikin, ba zai ɗauki ma'anar sauran salloli da aka farafta ba. Idan kana maganar la'asar ɗin yau kawai, to la'asar ɗin gobe, la'asar ɗin jiya da shekaran jiya bai shigo ciki ba. Wa kadhalika kana lahum, har yanzu Ibn Rushd ya ce har yanzu Hanafiya suna dama su ce an yaqulu, wato su ce fi sufi, game da sallar asuba, su ce law sallamu kenan, da za su ingantar, ma'ana da za su miƙa wuya su ce annahu yuqda fil waqt al manhi anhu, ana iya biyan sa a lokacin da aka hana, kamar lokacin bullowar rana. Da za su miƙa wuya akan haka din.
To su yi ma abin da za su gaya za su faɗa kenan, su ce salat as-subhi al-yawma baya nuni akan abin nan subhin jiya da kuma na shekaran jiya da na shekaran jiya wancan. Idan suna da damar wannan ba da wannan amsa, fa izan in haka ne, alkhilafu bainahum, sabanin da ke tsakaninsu musamman da Malikiya, ailun, yana mai dawowa ne ila annal mustasna alladhi warada bihi lafzu, wato abin da aka togen, wato wanda lafazin hadisi ya zo da shi, huwa min babil khas, yana daga cikin abin da ake kira babin kasi, amma kuma urida bihi al khas, saboda kai na da kususiyansa kenan. Idan ya zama to min babil khas urida bihi al khas, yana nan kan kususiya, ko kuma aw min babil khas urida bihi al umum. Saboda haka nan kilafin zai dawo. Wannan lafazi kam lafazi ne wanda yake khassun urida biha al khas, ko khassun ne urida biha al am. Akan wannan ne kilafin zai zamanto. Wa dhalika, dalili kuwa shine anna man ra'a anna al mafhuma min dhalika, daga cikin malamai wanda ya ga cewa abin da aka fahimta daga wannan shine sallar la'asar kawai da kuma sallan asuba kawai. Domin nan aka ce man adraka raka'atan min as-subhi qabla an tatlu ash-shamsu faqad adraka as-subha, wa man adraka raka'atan min al-asr qabla an taghruba ash-shamsu faqad adraka al-asr. Kaga nan ai la'asar da abin nan, la'asar da asuba aka ambata. To wanda ya ga wannan lafazin khas ne urida bihil khas, ma'ana azhar ba zai shiga ba, za ta shiga ba, la'as abin nan magariba ba za ta shiga ba, isha'i ma ba za ta shiga ba. Shine ma'ana khasun urida biha al khas. Yawwa. وذلك أن من رأى أن المفهوم من ذلك صلاة العصر والصبح فقط المنصوص عليهما فهو عنده، توشي أورين سكينا منين شي، فهو عنده من باب الخاص أريد بها الخاص. Sannan wa man ra'a, wanda kuma ya gani cikin maluma, annal mafhum min dhalika, abin da za a fahimta daga wannan hadisi da muka karanta yanzu, laysa huwa min salatil asri faqat, ba wai ana nufin sallar asuba ba ne, sallar la'asar ne kawai ba, wala subhi, ba wai kuma asuba ce kawai ba, a'a, bal jami'as salawatil mafruḍa, ana nufin dukkan sallolin ma hakan ya shafe su. Duk wata sallah kafin lokacin ta ya shige, in ka samu raka'a ɗaya kamar ka samu sallan ne. To shi kaga wannan a nan fa huwa indahu, wannan khasi din, wato khususin kasan ana nufin asuba da la'asar din kawai da aka ambata. To wannan min babil khas ne urida bihi al'am. Yawwa. Wa in kana wa idza kana dhalika kadhalika, in hakan shine abin da ke akwai, kama ha huna, kamar ko fa idza kana zalika kadhalika falaysa ha huna, in haka abin da aka faɗa din haka yake, in haka lamarin yake, to kenan falaysa ha huna dalilun, a nan kenan babu wani dalili yanke, shine qati'un, ala anna as-salawati al-mafrudata hiya al-mustasna, cewa sallolin farilla biyar ɗin dukan su ko kuma dukkan sallolin farilla da aka sani a duniya su ne kawai aka toge min ismi salati al-fa'ita, daga sunan sallan da ta kukucewa mutum. Kama annahu laysa hahuna dalilun aslan, kamar kuma yadda za mu fahimta cewa babu dalili ma, la abin nan aslan, la qati'un wala ghairu qati'in, ba yanke ba, ba ma wanda yake ba na yanke ba, ala istisna'i zaman al-khas, akan toge zamani keɓantacce, alwaridi wanda ya zo fi a hadisin nahi, a cikin hadisin da aka hana, hadisin hani min zamani, na daga lokaci, lokutan da aka ambata, lokacin bullar rana, lokacin tsakiyar rana, lokaci kaza kaza, bayan la'asar, bayan asuba, shine az-zaman, min az-zaman lil ammil waridi, da daga Wato umumin da ya zo min ahadisil amri, na daga hadisan da suka zo na umurni ko fi ahadisil amri ko akwai inda na ƙetare ne? Ala istisna'i zamani wal khassi, ala istisna'i zamani al khassi al waridi fi ahadithin nahi. Kai to na fahimta. A cikin hadisan hani na zamani kenan, da hana cewa kada a yi sallah lokacin kaza da lokacin kaza, lokutan nan guda biyar suna da hadisun nahi kenan min zaman lil ammil waridi, daga kuma umumin nan da ya zo na kan cewa duk wanda ya tuna da sallan da ya manta to ya sallace ta a lokacin da ya tuna ta. Wannan kuma kaga am ne. Yawwa, shine lil ammil waridi fi ahadith al amri duna istisna'i salati, ba tare da togon sallah wacce take keɓantacciya, wato almantuqi biha, wacce aka hurta ba, fi ahadith al amri, a cikin hadisin ko hadisin umarni na a yi sallah, min as-salawati al-amma al-mantuqi biha, daga salloli wato abin nan, daga gammiyar sallah wacce aka hurta fi ahadisin na yi, a cikin hadisan hani game da wasu lokuta biyar da muka ambata. Wa hadha bayyinun, ya ce to wannan bayani nasa a fili yake. Kuma fa innahu idza ta'arada hadithani, idan ya zamanto hadisai biyu suka yi karo da juna, to sai ayi watsi da su a koma asali ayi kiyasi kawai. Wannan kenan kamar sai a koma maganar ko masabar Hanafiya da sauransu. An fahimta? Idan duk aka duba duka hadisan nan, wani suke cewa kada yi sallah lokaci kaza kaza, da kuma hadisan da suke ba da umarnin a yi sallah lokacin da aka tuna ta ba tare da an ce banda lokaci kaza ba, ta am cikin dukkan lokuta. Idan suka yi ta'arudi, suka yi karo da juna, to dole ne a jingine su, domin baka isa ka ce za ka yi aiki ka fifita ɗaya kan ɗaya ba. Lokacin da ka jingine su kuwa za ka ɗauka kamar ba taɓa samun su a duniya ba. Ka fahimci abin da yake sai ce? Taban ba wai wannan ana sallama masa ba. Yawwa, idan ya zamanto aka kaddara babu su, yanzu kaga sai ka koma kan kiyasi kenan, a koma wani dalili, tunda daga cikin masadir tashri akwai alkitabu was sunna, daga ciki akwai qiyas, akwai wane da wane ne da sauransu, kamar yadda aka sani ko. Yawwa. Fa innahu idza ta'arada hadithani kullu wahidin minhuma 'amun wa khassun. Idan hadisai biyu suka yi karo da juna, ko ɗaya daga cikinsu akwai umumi da khususi, lam yajib an yusara ila taglibi adihima, baya halatta a ce za a rinjayar da ɗaya akan ɗaya, illa bi dalilin, sai in akwai wani dalili daga waje. Yawwa. Ani istisna'a khassi haza, wato keɓanta umumin wannan daga keɓanta khususin wannan daga umumin wancan ɗayan. Au khassi zaka, ko kuma keɓanta umumin wannan min ammi haza, daga umumin wancan, sai an samu wani dalili daga waje, amma ba daga cikin su ɗin ba. Wa zalika bayinu, ya ce wannan a fili yake a iyasance, a hankalce. To, na ga dai kawai shikenan sai mu tsaya nan. Ina bairo? Ba za mu yi karatun asasiyat ba. Akwai rubutu da na yi kan maganar irin yadda magabata da yawa suka kushe irin yadda sufaye suke gudanar da musuluncinsu. Domin irin yadda sufaye suke gudanar da